Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da al'amari mai girma. Shine Rasha ta yi ruwan bama-bamai akan biranen Ukraine da dama a shekaran jiya da daddare. Tun a jiya muka ɗauko wannan shiri, sai da yanayin uzurruka da kuma yanayin ruwan sama da aka ɗauki lokaci ana yi wanda sai da ya kwana, hakan ya hana magabatar da wannan shiri, sai yanzu muka samu dama muke gabatar muku da shi. Na san cewa duka mu mun kalli shirin da ya gabata, ko in ce mafi yawa daga cikin waɗanda suka buɗe wannan bidiyo, waɗanda na san kuna da sha'awa wajen sauraron irin waɗannan labarai. Wanda yake da sha'awar sauraron labaran da suka shafi yaƙin Gaza, za ka ga ya fi saurin buɗe su. Wanda yake da sha'awar labaran da suka shafi yaƙin Rasha da Ukraine ya fi saurin buɗe su. Wanda yake da sha'awar duka ya fi saurin buɗewa. Na fahimci cewa fans ɗina mafi yawan su sun fi sha'awar irin waɗannan labarai gaba ɗaya. Labaran Gabas ta Tsakiya da labaran ƙasashen Turai, musamman abin da ya shafi waɗannan fitintunu na yaƙuƙuwa. Don nan ne na ce mafi yawan ku kun kalli shirin da ya gabata wanda ya shafi wannan yaƙi. Cewa akwai yiwuwar za a ainihin wato kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine, kamar da Trump ya bayyana cewa ainihin wato akwai yiwuwar za a yi zama na musamman tsakanin Zelensky da Putin ba tare da shi Trump ba. Ya tabbatar da cewa Putin ɗin yana son a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Wannan ya biyo bayan ziyarar da Trump ya kai wa Putin ya kai Rasha, sai dai ziyarar ba ta haifi ɗa mai ido ba, ba a ga abin da ake so ba, an tashi ba tare da cimma wata matsaya ba. To kuma a daidai wannan lokacin da ake magana tsagaita wuta, ake magana za a yi zama na musamman, sai gashi Rasha ta rufe ido da toka, ta kai miyagun hare-hare a kan birane da yawa na Ukraine. Hare-hare mafi muni waɗanda wato Vladimir Zelensky shugaban ƙasar Ukraine ya kira su da suna wato anti-records. Abin da suke nufi da anti-records wato hare-hare ne da suke kishiyantar tarihi, ma'ana abin da aka sani a baya a tarihance, wannan harin ya saba musu, wato ya wuce na baya, shine hari mafi muni, wato hari ne wanda yake mafi sharri wanda Rasha ta taɓa kaiwa akan Ukraine. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin mu kutsa cikin shirin, muna ƙara ba da shawara ga ɗaukacin 'yan Najeriya wajen tsananta yin addu'a game da matsalar da ƙasarmu Najeriya take ciki. Zan yi shiri na musamman insha Allahu ta'ala game da maganar da mai girma Janar Christopher Musa, babban hafsan hafsoshi na sojojin Najeriya, cewa kowa ya mallaki makami domin a afwan, na yi kuskure, na yi tuntuɓen harshe, bai faɗi haka ba, cewar ainihin ya kamata 'yan Najeriya su koyi dabarun faɗa domin su kare kansu. Wanda mutane suka fahimci ma'anar hakan shine wato kowa ya mallaki makami, duk da yake bai faɗi hakan ba, a'a, 'yan Najeriya su yi koyi dabaru da za su kare kawunansu. Insha Allahu ta'ala za mu yi shiri na musamman akan wannan INB News. Abin da nake so in kai gare shi shine maganar Janar Christopher Musa tana haska mana wani abu ne, shine mu tashi tsaye wajen addu'a. Wallahi tallahi Najeriya, musamman mu arewacin Najeriya, ta ko ina matsaloli ne manya-manya da suke barazana ga ci gaba da wanzuwar mu a wannan yankin suke bebe da mu. Wannan kuma mun sani ko ba mu sani ba, mun yadda ko ba yadda ba. Kamar yadda kuke ganin an wa Ukraine a yanzu an mamaye ta, Rasha tana ƙoƙarin ta ƙwace iko da ita. Kamar da Isra'ila ta mamaye Gaza take ƙoƙarin ƙwace ta, duk da yake ita Rasha ga dalilin da yasa take wancan, su ma ga nasu dalilin. To mu kuma namu a tamu ƙasar, wallahi akwai mutanen da fararen fata ne masu jajayen kunnuwa da suke da mummunan manufa akan yankin. Wannan mun sani ko ba mu sani ba. Dole ne mu tashi tsaye. Kuma a lissafin da na yi wanda zan yi bayani a cikin wancan shiri da za mu yi, duk abin da ya sa babban hafsan tsaro kaji ya fito ya faɗi wannan maganar, to ba ƙaramar musiba ba ce ya hango a ƙasa. Akwai matsaloli sosai da sun wuce tunaninku, matsalar ta wuce hankalin wani daga cikin masu hankali ya ɗauka, matuƙar ba a buɗe masa abin ya gani ba. Wataƙila idan wani kuma aka buɗe masa ma ya ga matsalar da ƙasarmu take ciki, ya ga irin mugun shirin da aka shirya mana, wataƙila hawan jini ya kashe shi tun gabanin ajalinsa ya zo. To maganar gaskiya, yaƙi ne da wanda ya fi ƙarfinka, abin da ya kamata shine addu'a. Ba a ce a ɗauki matakin addu'a kaɗai ba, amma dai muna sakaci da addu'a. A kullum ta Allah muna wa junanmu wasici da a yi addu'a, a yi addu'a, amma haƙiƙanin gaskiya ba yi ake ba. Magana ba ta wuce inda muke yin wasicin.
Idan a majalisa ne aka haɗu, ya kamata mu riƙa yi wa ƙasar nan addu'a, shikenan. Ko an yi tafi yi sallah ba addu'a zai ba a cikin sujada ko bayan tahiyya. A cikin motoci idan mun haɗu, a kantina, kasuwanni, duk akan tattauna halin da ƙasar mu take ciki, kuma akan ce a yi addu'a, amma kuma haka take tafiya. Hatta masallatanmu za ka ji malamai sun gama karatu suna addu'o'i, ko za ka ga ba irin addu'o'in nan da ake a masallaci an gama sallah, a bisa fahimtar waɗanda suke ganin cewa bayan an gama sallah ɗin a iya yin addu'a ta jama'a daga hannu a ita addu'a. Kaga suna haɗa baki suna yi irin wannan addu'a su riƙa cewa Allah ya kawo zaman lafiya. Waɗanda suke da fahimtar cewa ba za a yi addu'a bayan an gama sallah a jama'a ba, sai dai kowa ya tasa, ko kuma a cikin sujada ko a tahiya, kowa tambayi kansa yana yi. Magana gaskiya, ya kamata mu farka, mu dage da yin addu'a da ɗaukar matakai waɗanda suka dace domin yankin mu ya kuɓuta daga matsalolin da yake ciki. To bayan wannan saƙo kai tsaye, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. A shekaran jiya ne da daddare Rasha ta harba miyagun bama-bamai a kan wato birane daban-daban na Ukraine, wanda hakan sai da ya kai ga ƙasar Poland ta harba jirage na tsaro a waɗanda za su kakkaɓo wato jirage marasa matuƙa ko bama-baman da Rasha ta harba. Wannan ya biyo baya ne lokacin da harin da Rasha ta kai ritsa da birnin Lviv, wanda hakan ya jefa ƙasashen da ke maƙwabtaka da Ukraine a cikin barazana. Wannan hari ya yi mummunar ɓarna. Babu wanda zai baka labari sama da wanda abin ya faru a kansa. Babu wanda zai rera maka waƙa ta yi daɗi ka ji daɗinta irin a bakin mawaƙi wanda yake shine mai ita. Shine abin da ake cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ba da labarin irin ɓannar da hare-haren Rasha suka yi akan Ukraine. A cewar Zelensky, Rasha na ci gaba da kai mahaukatan hare-hare ta sama akan Ukraine, kamar ka ce ma babu abin da yake canjawa kwata-kwata. Moscow ta harba jirage marasa matuƙa guda 600 da makamai masu linzami guda 40 a cikin dare kan ƙasar Ukraine. Yanzu haka ana ci gaba da aikin ceto a yankuna da dama. A cewarsa, wato tonight the Russian army set one of its crazy and records. A cikin daren nan Rasha ta ainihin aiwatar da ɗaya daga cikin mahaukatan har-harenta wanda ba taɓa kai irinsu ba. Harin nan na Rasha ya ritsa da manyan gine-gine a cewarsa wa na fararen hula, ma'ana manyan benaye masu hawa-hawa waɗanda mallaki ne na fararen hula, wanda mafi yawa daga cikin waɗannan gine-gine ba sa wuce wasu masana'antu na wato fararen hula ko gidajensu. Haka zalika ya haɗa da kamfanoni, haka zalika ya haɗa da gidajen talakawa, har da kamfanin wani Ba'amurke wanda yake a Zakar Fatiya. A wannan kamfani da aka yi hari wanda harin Rasha ya ritsa da shi, an raunata akalla kimanin mutum 15 tare da mummunar gobara mai ƙarfin gaske a kamfanin. Haka Volodymyr Zelensky ya faɗa, kamar yadda kafafen yaɗa labarai da dama suka nakalto maganar Zelensky ɗin game da ɓannar da har-haren Rasha suka yi wa wato ƙasarsa. Abin lura a nan, Allah ya muku rahama, shine Rasha ta kai wannan hari mafi muni a daidai lokacin da ake maganar yin sulhu ko maganar tattaunawa. Fassara mafi girma da za a yi wa hare-haren Rasha a yanzu shine Rasha ta ƙi aminta da yaudara da shirye-shiryen ƙasashen Turai irin wanda daga cikin 'yan gwagwarmayar Gabas ta Tsakiya suka aminta da su, kuma ƙarshe haka ya zai musu matsala. Hezbollah sun aminta da yarjejeniyar tsagaita wuta da batun sulhu tsakanin Isra'ila da Hezbollah ɗin. A daidai lokacin da ake wannan tattaunawa ta tsagaita wuta, a lokacin aka kashe Hassan Nasrallah. An kashe Safiyuddin, Hashim Safiyuddin, wanda aka rashaha a matsayin candidate wanda zai zama kamar shugaba, wato sakatare janar na Hezbollah. A daidai lokacin shi ma ana batun tattaunawa, shi ma suka halaka shi. An kashe Ismaila Haniya a lokacin da suke maganar sulhu. An kashe Salihu Aruri a wannan lokacin. To waɗannan abubuwan sun isa su zama darasi ga dukkan wani a wannan duniyar game da siyasar ƙasashen Turai. In ana cikin tsananin yaƙi kaga sun bujuro da maganar tattaunawa ko tsagaita wuta. Galibi in kaji sun ce za a tsagaita wuta, ba kawai wani tsagaita wuta, suna so su kashe wasu daga cikin jagororinku. A tsagaita wuta ma'ana za a kashe wasu, shine ba wani abu ba. Duk wanda aka kashe dole ya tsagaita wuta. Ƙarshen sulhu kenan, duk wanda aka kashe shi dole ya tsagaita wuta. Kaga in sun ce za a yi ceasefire, ma'anarsa shine za su yi eliminating ɗin wasu. Duk wanda ka ji an ce za a yi ceasefire a yankin su, to su shirya cewa ana shirin za a Wato halaka wasu daga cikin manya-manyan jagororin waɗannan ƙasashe ko wannan yanki. Wannan shine ma'anar ceasefire a wajensu a cikin abubuwa da yawa da suke bujuro da su. To fa babu wanda ya san Turawan Yamma irin Turawan Gabas. Rasha ita ce mafi sani game da suwaye Amurka da ƙawayenta, me suke nufi da tsagaita wuta. Rashin sanin haka ya sa Larabawan Gabas ta Tsakiya suka sake jiki da su. Na'am, ko ita Rasha za ta iya sakin jiki da su idan bata ɗauki darasi da wasunta ba, dole sai ta abin da ake cewa yi la'akari da gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ka shafa naka ruwa. To wannan yana daga cikin abin da za a fahimta dalilin da suka sa a daidai lokacin da ake magana kawo ƙarshen yaƙin da zaman Zelensky da Putin, Rasha ta yawaita kai waɗannan wato har-hare. Da haka Rasha ba za ta taɓa wato amincewa da irin waccan yaudara wacce aka yi wa Larabawan Gabas ta Tsakiya ba, a ce za a tsagaita wuta, ta tsagaita kai hari, a yi amfani da wannan damar a samu lagwanta a shammace ta, a yi mata kisan bambake. Haka zalika daga nan za a fahimci cewa Rasha kwata-kwata ba ta da shirin wannan tattaunawa da ake cewa za a yi. Za a iya kallon haka cewa Rasha ba ta son zaman lafiya. Rasha ba ta so a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Domin ana maganar tattauna da sulhu kuma take ci gaba da kai wannan hari. Za a iya kallon haka, to amma kowa riga ya san akwai tsarin wato tattaunawa ƙarƙashin wuta, ma'ana ana cikin ruwan wuta kuma ana ci gaba da yaƙi domin ba a cimma matsaya akan cewa yaƙin zai dakata gabanin tattaunawa ba. Rashin son kawo ƙarshen wannan yaƙi daga ɓangaren Rasha, duka wannan abin da za a iya hararowa, za a iya yin hasashe. Amma game da kasancewar wannan hari shine hari mafi muni wanda aka kai akan Ukraine, tabbas sun sha faɗa su ce wannan shine hari mafi muni. To shi ma ɗin a bayansa za su ce wannan harin shine mafi muni da aka taɓa kaiwa. Ko dai sun manta da na baya suka kalli wannan a matsayin mafi girma, ko kuma suna sanar da na baya bayan ƙididdiga ta bayyana a gare su cewa wannan ɗin ya ɗara wancan. Da haka Rasha tana iya faɗaɗa target na harinta kala-kala, ya zamanto abin step by step. Idan ta gama da wancan salon sai ta ɗauko mafi tsauri. In ta gama da wancan salon mafi tsauri sai ta ɗauko wanda yake mafi tsauri, da haka da haka da haka har sai ta yi matsin lamba ga Ukraine. Ukraine ta janye wato dukkan ƙudure-ƙudurenta, ta amince da ƙudure-ƙudure na wato Rasha. Ta yawan masu kallo, Allah muku rahama, haka yaƙi yake zama fitina, yake zama musiba ga duk wanda ya shiga cikin yaƙin. Kuma galibi irin wannan yaƙin, wanda ya shiga cikin yaƙin ba shi da ƙarfi, ya biya zigar wasu mutane, matsaloli a kansa suke ƙarewa. Amma kuma ta ba an shiga Ukraine ta shiga wannan yaƙi ne, Rasha ta tilasta mata shiga yaƙin, kamar yadda ita kuma Rasha ƙasashen Turai suka tilasta mata shiga yaƙin ta hanyar ziga Ukraine da sata ta yi abin da tilas zai matsa Rasha wajen shiga yaƙin, wanda in ka so ka cewa kwangon uwar gami Amurka da ƙawayenta su suka kunna wutar wannan yaƙi, kuma in sun so su kashe shi za su kashe yaƙin cikin ruwan sanyi wajen wato dakatar da Zelensky daga buƙatun da suka ɗora shi a kai, ya koma ya sulhunta da Rasha. Za su iya yin haka, amma ba su yi ba. Duk wata tattaunawa da suke yi tsakaninsu na tsagaita wuta yaudara ce take shigowa. Abin da nake so in kai a gare shi shine farkon fara yaƙin an shiga yaƙin ne akan hana shi shiga ƙungiyar tsaro ta NATO, yana sai ya shiga, Rasha tana ƙin amincewa da sai ya shiga. To daga nan gurin kuma har-haren Rasha suka ci gaba da tafiya, Rasha ta dinga faɗaɗa wato mamayar ta a Ukraine, ta kai ga tana ta ƙwace garuruwa. Maganar da ake yanzu ta ƙwace kaso mai tsoka na biranen Ukraine. Kaso mai tsoka, ina kyautata zaton zuwa yanzu ta ƙwace sama da kaso 20 na wasu yankuna na Ukraine, wanda hakan yake nuni da wato mummunar asara da Ukraine ta tafka a cikin wannan yaƙi. To yanzu fa ba maganar kai shiga ƙungiyar tsaro ta NATO, kada Ukraine ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO ba ne, ba ne magana ake ba. A'a, magana ake ta ya za a dakatar da yaƙin. Kuma Rasha daga cikin yarjejeniyar da ake so a cimma, Ukraine tana so Rasha ta dawo mata da yankunanta. Yanzu magana shiga ma waccan ƙungiya amma daina magana akan ta. Ko da Ukraine bata janye ba, amma daina magana. Su kansu ƙasashen Turan sun daina nanata ita wannan magana. Ya za a yi ma a dawo da Ukraine yankunan da Rasha ta mamaye, wanda ita kuma Rasha tana cewa sun tafi har abada? Taurin kan da Rasha ta nuna ya sa ina zato ba da jima ba, ina zaton ba zai fi wata ɗaya baya ba, na ga ko sati 3 baya Trump yana cewa ainihin wato shawo ka wato magance matsalar yaƙin Rasha da Ukraine ta hanyar yaƙi abu ne mai wahala, abu ne da zai kyautu ko ya fi kyau ko ya fi sauƙi a magance shi cikin wato tsari na tattaunawa da ƙoƙarin sulhu tsakanin Rasha da Ukraine. Amma kuma a cewarsa a dawo da garuruwan da Ukraine Rasha ta mamaye na Ukraine abu ne mai matuƙar wahala, ma'ana kamar ba zai yiwu ba. Ƙarshe dai za a cimma matsaya ne akan inda Rasha ta ƙwace ƙarfi ya cinye. Wannan shine haƙiƙanin maganar da Trump ya maganarsa take ishara, sai dai ba a san me yasa ya waɗannan maganganun ba. Shin yayi ne da yaudara ko kuwa yayi ne a haƙiƙanin Wato da gaske yake ya faɗa ne saboda lissafi da abin da ka iya zuwa ya zo. Wannan shine halin da ake ciki game da yaƙin Ukraine, wanda bayan waccan tattaunawa wacce aka ce za a yi tsakanin Zelensky da Putin, idan an ta haifi ɗa mai ido, to ana sa ran yaƙin ya luntu, ya yi ƙasa kuma a kawo ƙarshen sa. Idan har ba a cimma matsaya ba, hakan zai iya janyo yaƙin ya ƙara ruruwa, fitinarsa ta ƙara ƙarfi. Allah muke roƙo da ya kawo mana aminci, ya kawo mana lafiya da zama lafiya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.